Sharhin fina-finai da tarihin jarumai kashi na 119. A yau za mu tashi akan ƙarshen tarihin jarumi NTR. NTR mai shekaru 40 a duniya, an haife shi a ranar 20 ga watan Mayu a shekarar 1983 a jihar Hyderabad, kafin a cire jihar Andhra Pradesh a jikin jihar Hyderabad, wanda daga baya bayan an cire jihar Andhra Pradesh a jikin jihar Hyderabad, Andhra Pradesh in ta kasance ita ce jihar jarumin, inda yankin ake masa laƙabi da yankin Telangana a cikin ahalin Nandamuri. Cikakken sunan jarumin shine Nandamuri Taraka Ramarao, ɗa ga jarumi kuma ɗan siyasa Nandamuri Hari Krishna da mahaifiyarsa Shalini Bhaskar Rao, sannan jika ne ga tsohon jarumi kuma babban ɗan siyasa sannan babban minista a jihar Andhra Pradesh, wato NTR Ramarao, wanda matsayin babban minista a jihar Andhra Pradesh ɗin daidai yake da matsayin gwamna a ƙasar da ake yin mulkin shugaban ƙasa, a ƙasar da ake yin mulkin shugaban ƙasa ba minista ba. Da farko dai an sanya wa jarumi NTR suna da Tarak, amma bayan yayi wayo aka sauya masa suna zuwa NTR Ramarao saboda ya gaji sunan kakansa. NTR ya yi aure a shekara ta 2011, inda ya auri matarsa Lakshmi Pratini, ya ga dillalin manyan gidaje na alfarma wato maisho kuma babban ɗan kasuwa mai suna da Ke Srinivas. Sannan matarsa, wato mahaifiyar matar NTR ɗin, ya ce ga babban ɗan siyasa 'yan Chandrababu Naidu, wanda shugaban jam'iyyar hamayya ne maras rinjaye da ya takarar babban minista a jihar Andhra Pradesh, wanda bayan auren nasu NTR da matarsa Lakshmi a ranar 5 ga watan Mayu a shekara ta 2011 suka haifi yaransu guda biyu maza. Ana yi wa jarumi NTR laƙabi da suna Young Tiger, wasu kuma suka yi masa laƙabi da Man of the Masses. NTR ya yi karatun aji 10 a makarantar Bidiyan Hyderabad School. Sannan bayan ya kammala ya ci gaba da karatunsa a makarantar St. Mary's College. Sannan ya shiga wata makaranta da ake bayar da horo akan wasan kwaikwayo da kuma iya rawa. Jarumi NTR ya shiga siyasa a shekara ta 2009, inda ya shiga yaƙin zaɓe a jam'iyyar da ke gidansu, wato Telugu Desam Party. Sai dai shigarsa yaƙin zaɓen bai masa da daɗi ba, domin ana cikin kokowar yaƙin zaɓen ne da tallata siyasa da kuma manufofi, inda wata mota ta yi tafo mu gama da motar su, inda motar tasu ta je ta daki wata mota ta faɗi. Bayan faɗuwar motar tasu ta je ta daki wata falwaya, inda falwayar ta tsinke, wayar wuta ta faɗo a kayansa, inda anan dai aka washe shi sumamme sai asibiti. Bayan ya samu 'yan kwanaki a kwance a gadon jinya ya samu lafiya. Daga nan dai ya dan bakara da shiga yaƙin neman zaɓe, inda ya dawo industry, wato masana'antar shirya fina-finai, aka shirya masa fim ɗin Cakwakiya. A shekara ta 2013, yayin shirya shirin fim ɗin Badisha, fim ɗin da aka masa fassara da suna Jan Wuya, jarumi NTR ya je taron ƙaddamar da waƙoƙin fim ɗin, inda aka samu dandazon mutane sun kewaye masoyan jarumi NTR ɗin suna so su gan shi, inda dandazon mutanen ya yawa. Wani daga cikin masoyan jarumi NTR ɗin mutane suka ringa tattaka shi. A take a lokacin aka ɗauke shi sumamme, bayan an kai shi asibiti rai halinsa, inda jarumi NTR ɗin ya je gidan siyaran ya musu ta'aziyya, sannan ya gana da su, ya kuma yi musu kyautar girma ta kuɗi rufi 50,000, kimanin naira miliyan 41 a kuɗin naira. A shekara ta 2014 jarumi NTR ya zuba kuɗi a asusun ba da tallafi da rage raɗaɗin talauci ga mabukata kimanin rufi 20,000, wanda akalla ya kai miliyan 16 a kuɗin naira. An bayyana jarumi NTR a matsayin jarumin da ya iya ma'amala, dukkanin wanda ya ma'amala da shi sau ɗaya to zai so ya ƙara, domin ko yana da haba-haba da kuma karɓan masoyansa. Sai dai jarumi NTR baya karɓan tallace-tallace daga kamfanonuwa. Jarumi Kalyan ya kasance yayin NTR wanda suke ubansu ne ɗaya amma mahaifiya kowa da tasa. Amma duk da haka jarumi NTR yana girmama jarumi Kalyan a matsayin yayansa, sannan yana yawan neman shawarwarinsa akan abubuwan da zai zartar. Sannan yayan nasa Kalyan yana shirya wasu fina-finai inda yake ɗora jarumi NTR ɗin akan jagorancin shirin fim ɗin, misali a cikin fim ɗin 'Yan Uku da jarumi NTR ɗin ya hau. Sai dai duk da iya mu'amala da kuma son mutane irin na jarumi NTR, amma baya son shiga cikin taron mutane. A duk inda aka samu taro mai yawa za a samu ya zare kansa daga ciki. Sannan da wuya kaga an yi wani babban taro wanda ya tara dandazon jarumai aka kuma jarumi NTR a cikinsa. Jarumi NTR ya karɓi lambobin yabo da dama, wanda a cikin lambobin yabon da ya samu akwai lambar karramawa ta Filmfare Award guda biyu, sannan akwai Nandi Award guda biyu, sannan akwai Cinema Award guda ɗaya da aka bashi a shekara ta 2012. Sannan jarumi NTR na ɗaya daga cikin fitaccen celebrities na yankin Telugu guda 10 da ake ji da su. Har ila yau yana ɗaya daga cikin fitaccen jarumai 100 na Indiya da suka yi ƙaurin suna kuma fitattu 'yan ƙasar Indiya a duniya. Ramas Azare kuke saurara.